Nan ƙarƙashin mu waɗanda muke mun rage ma gwamnati nauyi, wanda wani zai hito baya da ko sisi, amma nan zai zo ya ci ya sha ya wada. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barkatu. Sunana Ismail Abubakar Samrawi, shugaban masu saye da sai da hatsi na jihar Zamfara. To alhamdulillahi, muna maraba da shigowar musamman wannan baki da muka yi, 'yan jaridu, musamman masu bin diddigi da gano abubuwa da suke tafiya a wannan da kuma wayar da kan al'umma a cikin wannan jiha da ƙasa ma baki ɗaya. Bisa ga wannan tambaya da kai mun game da abin da ya shahi irin matsalolin da ke faruwa na ƙungiyoyi game da abin da ya shahi kasantuwar samun canjin wata gwamnati daga wannan gwamnati zuwa wani gwamnati, waɗanda matsaloli ke faruwa a ɓangaren wasu ƙungiyoyi. Domin dai alhamdulillahi, tun da muke wannan matsala ba ta faruwa gare mu ba, amma muna ganin irin yadda suke faruwa ga sauran wasu al'ummomi daban-daban. Shi wannan kuma yana kasancewa ne akan wasu manuhohi na daban, musamman abin da ake so ga shi mutum kowane iri ne, duk abin da zai yi shi saboda Allah kuma ya bari saboda Allah. Sannan kuma jagorancin da al'umma suke yi, suna yin shi ne a bisa wasu manuhohi waɗanda ba na son ci gaban al'umma ba, suna yi bisa kansu. Duk wanda kaga yana haka, masu son ci gaban kansu ne, ba ci gaban al'umma ba. To mu wannan ƙungiya, alhamdulillahi, tun asalin ta kafuwarta ta kahu ne akan taimakon juna da ganin yaya za a yi a ceto al'umma cikin ƙarancin rashin abinci da yaƙin da gwamnatoci tun daga na ƙasa da jihohi ke yi na ganin an wadatar da al'umma da abinci. Sannan wata kuma wannan ƙungiya dama ƙungiya ce wadda take cewa dukkan gwamnatin da an kai tun gwamnatin mulkin soja har bisa yanzu, to wannan ƙungiya mai taimakon gwamnatoci ne ko waɗanne iri ne. Saboda abin da ya sa na gaya maka, yau in ka dibi ko irin al'ummomin da muke nan ƙarƙashin mu waɗanda muke mun rage ma gwamnati nauyi, wanda wani zai hito baya da ko sisi, amma nan zai zo ya ci ya sha ya wadatar da iyali da sura. Sannan dukan mu'amilolin abincin nan da kake gani, duk gwamnatin da sun ka zo, za mu haɗa hannu da ƙarhe mu ga cewa an ciyar da al'umma gaba da ɓangaren abinci. To saboda haka manuhohin ita wannan ƙungiya gaskiya na da bambanci da dukkan sauran wasu ƙungiyoyi. Saboda haka dukkan shugaban da Allah ya kawo mu muna karɓan shi hannu biyu biyu biyu. Sannan kuma ba hana siyasa, ita dama siyasa abu ce wadda ke cewa ta ra'ayi. To saboda haka wannan ƙungiya tana ba kowane memban ta dama ya je ya ra'ayin da yake so na siyasa da yake so. Shi ai mutum mai hankali ne, kuma duk wanda ya haɗu na ne wurin mai saye da sayawa ba hau ƙaramin yaro ba ne, mai hankali ne, ya san abin da ke zuwa yana dawa. Saboda haka ba za ka iya sa shi ya yi abin da bai tashi ba, saboda ai kuɗi yake zuwa da shi kasuwa ya sau abu. In ya san asara zai yana saye, kaga ba zai sayi ba. Saboda haka zaka ba shi dama ta ya zaɓi abin da yake so. Saboda haka wannan ƙungiya tana ba kowane memban ta dama ya zaɓi abin da yake so ba tare da tsangwama ba, ba tare da cursasawa ba. Saboda haka ko da lokacin gwamnati ta zo, babu wani abin da muke samu wata matsala. Yadda muka saba ta yadda kasuwancin mu, muka saba ta yadda mu'amalolin mu suna nan 100% ba tare da samun wata matsala ba, insha Allah. Wannan ƙungiya dama kaga abin da take da suna, tana da headquarter ta ma Abuja, domin muna da dukkan jihohin nan gabaki ɗaya ba inda ba mu da shugabanci. Muna da shugabancin mu na ƙasa ma baki ɗaya kanta. To saboda haka musamman abin da ke sunanta Amana Farmers and Green Suppliers Association of Nigeria. Daman wannan ƙungiya ce ta manoma da masu saye da sai da amfanin gona. To wannan ƙungiya, akalla duk wanda an memba daga cikin wannan ƙungiya, babban taimakon da ke fara yi dama asalin su kayan abinci ina suke hito a gona. To abin da mu noma shine muke fara tallafa mawa.
Duba da haka nan dukkan munan wurin, duk lokacin irin wannan ta kama, akalla ba a kasara ba kana da mutum fiye da 100 ko 50 wanda zai zo ya dogara kai ne, kai za ka tallafa mai da ka abun noma. Idan ka tashi ma ba shi taki, musamman taki, to za ka ba shi dama ya te wurin mai sai da taki ya anshi takin da yake buƙata, kuma mai sai da takin nan ya ba shi receipt ɗin da yake sai da takin nan. Lokacin da ya dawo, Allah kai mu kaka, zai dawo da receipt ɗin nan da ya ansa hannun mai taki, ya dawo da shi. In kuɗi zai baka, ya sai da kayan gona ta ya mai ma da kuɗinka. In kuma kayan gona shi zai sayawa, ya sayan maka yadda kasuwa take saye, ka an sha banka. To kaɗan daga cikin sannan kaga akwai ire-iren Alhaji Sani ɗan Kyasu Tsahe, kowa ya san akalla ga shekara bai ba da taki bana ba da taki fiye da tirela 50 ga. To duk ire-iren membobinmu nan da sauransu, kowa sai ya ga ya za a yi tallafa ma manoma, saboda kaga wannan ma rage mana gwamnatoci nauyi ne a kansu bisa ga irin abubuwan da muke. Sannan ya ce shahi yau duk abin da ya faru ga ɗan uwa, za a ga yaya za a yi a taimaka mashi, musamman na harka ce ta daɗi ko kuma ta rashin daɗi. A tsaye muke mu taimaka mashi, ko da jarin shekari za a haɗu a ga cewa za a taimaka ma wani, lalle wani ba almubazzari ba ne, wani mutum ne sahihi kuma yana ƙoƙari, jarabawa ce Allah ya kawo mai, to za a yi ƙoƙari a tallafa mai da jari ne, a dawo da shi kasuwa ya ci gaba da tahiyar nan. Sannan akwai abin da ya shahi su kansu shugabancin muke, wallahi ba wai maka bani bashin rantsuwa ba, babu wani duk wanda a shugaba na wannan ƙungiya, babu wani abu a ya za a yi taimakon al'umma ka zo wahala ce za ka yi, ba wai wani abu za a tara ma ba. Yadda talakan ka zai tashi ya taya nemi abu ne, ko ya bar gari ya taya ya yi fatauci ne, kai ma za ka tashi ka bar gari ka yi fatauci, ba jiran abun ƙungiya kai ba. Ka ji inda muka samu bambanci da sauran ƙungiyoyi na jiran a tara masu kuɗin ƙungiya su ci. To mu ko wallahi babu wannan. Naka na aljihun kama wallahi shi zaka taimakon al'umma da suwa. To shi da ma shi ne musamman. To amma duk sauran kungiyoyi a suna jiran yaya za a tara musu kuɗin ƙungiya su ci. To mu ko naka ya za a ka taimaki al'umma da su. Gaskiya dukkan wasu shawarar za mu ba su, dukkan irin wannan kungiyoyi, ko wacce jira ne ka duk wanda a shugaba jira ya kai a tara mai kuɗin ƙungiya ya ci wa. To saboda haka gaskiya su ji tsoron Allah, musamman duk abin da za a tara maka ba haƙƙinka ba ka ci shi, to gobe gaban Allah za ka biya shi. To kuma idan an kai kauce ma wannan matsala ta tunanin abun da zan samu ga ƙungiya, ka kauce ma wannan, za ka yi yunƙuri ka samu, ko kuma cikin abun da ka ma ka samu na kasuwa ka taimaki wani da shiya, to wa'annan matsala za a kai ƙarshen su. Amma dukkan mutum ya maye ma zuciyar ai ana tara wanga, duk wanda a shugaba ana tara mai kuɗi duk wata ko kuma a duk ma kullun, kuma irin abin da ya shahiri ban ambaci suna wasu ƙungiyoyi, duk sati kaji menene za a aika gidajen shugabanni. To mu wannan ƙungiya wallahi babu. In kace shugabanci wannan ƙungiya za ka yi, to ka san ka saran ma kanka aiki sabo na taimakon al'umma, da duk inda za ka shiga ka taimake su da aljihunka da jikinka. Don da in matsala ta samu 'yan sanda kai ne, in matsala ta samu rashin lahiya asibiti kai ne, in matsala duk abin ta samu kai ne. Kuma sannan kuma in babu ma kuɗin ƙungiya, kai za ka ibi kuɗin aljihunka ka kai wannan sponsors ɗin waɗannan abubuwa da suwa. To saboda haka shine ma ba da shawara ga dukkan kungiyoyi, to su ji tsoron Allah, kuma waɗannan abubuwa a san cewa arziki na Allah ne. Wallahi Allah in ya riga ya bar arziki ya ba kowa, babu wanda ya isa ya hana ka gare shi. Alhamdulillah, waɗannan ayyuka sun ragu ƙwarai da gaske. Sannan kuma abun ban sha'awa, abun farin ciki, sauran wasu musamman hukumomi na Hizba na wasu jihohi sun zo sun yi koyi da mu ga irin yadda muke tafiyar da tsarin mu, yadda muke da haɗin gwiwa tsakaninmu da hukumar Hizba, yadda muke taimakon al'umma bisa kawar da gurɓataccen abubuwan da sun ka shahi kayan saye da sayarwa, yadda suke buhuhuwan da ba su cika ba, hukumar Hizba ta yi tsaye mu haɗa hannu da ƙarhe mu ga an kau da waɗannan matsaloli. To bisa ga kyakkyawan irin abubuwan da suka bayyana da kuma wasu saminoni da aka yi, wasu jihohi suka zo suka ga irin yadda muke tafi da wannan tsarin, su kansu sun zo ga hukumar Hizba sun kwaikwayi irin waɗannan abubuwa bisa ga ganin cewa nasarorin da aka samu tsakaninmu da mu da hukumar Hizba. To alhamdulillah, abun sai dai mu ce masha Allahu.
Alhamdulillah, wannan gwamnati wadda muke mafatan alkhairi bisa ga irin addu'o'in da al'umma dama suka yi mata, domin ta wannan gwamnati addu'o'in al'umma ne suka kafa ta. Saboda haka dukkan abin da muke fata da muke mata kyakkyawan fata na alkhairi, to duk da haka za mu ba da shawarwari game da abin da ya shafi wannan gwamnati, a kula da manoma, musamman taki da sauran duk abin da ya shafi kayan noma. To don Allah, abin da muke so tun lokaci kayan lokaci ya ƙure, aƙalla ya kamata manomi wanda za a ce yau ya anshi kayan noma ne, a ce tun watan 4 duk abin da ya kamata a taimaki manomi da shi to ya zan yana hannu ne tun watan 4 da muke ciki. Domin kaga yanzu muna watan 5, amma ga ruwa sun sauka, kuma alhamdulillah waɗannan ruwa sun sauka, ga shukka na an fara da ko ina, kuma insha Allah taka za mu ci. To manomi yana da komai ga hannu ire-iren wannan, to ba ƙaramin ci gaba za mu samu. Domin ita Zamfaran mu sani dama abin da take bugun gaba da shi shine noma da kiwo, domin su ne abin da muke bugun gaba da su kuma muke tinƙaho da su. To kuma waɗannan abubuwa su ne ake neman a gurgunta su a cikin jiha. To idan da zarar an ce an gurgunta waɗannan abubuwa, to ana ƙoƙarin a durƙusar da jihar Zamfara ne, kuma bi iznillahi Allah ba zai ba da nasara ga duk maƙiyan jihar Zamfara akan wani ba. Saboda haka muna kira ga wannan shugaba da ke tahi a kula da manoma, kuma a kula da abin da ya shahi su kansu 'yan kasuwa, dukkan abubuwan da suka zamanto za su farfaɗo da kasuwanci. Mun sani a shirye yake, kuma su ne ƙudurorin shi, illa da ma abin da ya kamata mu da muke iya ba, musamman mu yi amfani da irin waɗannan kafafe waɗanda za mu ba da shawarwari a gare su, kuma muna fata insha Allah da sun ji irin waɗannan shawarwari za su duba su kuma su yi amfani da su domin ci gaban manoma da 'yan kasuwar jihar Zamfara baki ɗaya. Don abin da muke fata, abubuwan da muka rasa na ɓangaren noma da kiwo, bi iznillahi Allah ka kaddari ta hannun wannan bawan Allah, Allah zai dawo mana da suwa cikin sauƙi, kuma ba tare da wani juya abun nan ba, cikin sauƙi da muke fata ga Allah. Saboda haka muna kyakkyawan fata gare shi, Allah shi mashi jagora, Allah ka bashi nasarori, kada Allah ka bashi da iyawan shi.